Ba za ka bar min gida ba. Eh, alaikum salam. Aminu Hatsari. Yauwa, wa'annan yaran amintattu na sun fito da kuɗin nan. Da Allah a bisa a karɓo min kuɗi na. Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina gayan da ka ɗauko a cikin
Wannan wallahi tun a can baya na sauke.
Za ka ga mana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni fa kun gafa, in ba za ku zauna fa a gidan nan ba, wallahi ni ma ba zan iya zama ba. Ni ma sai dai in haɗa kayana in bar gidan nan.
'Yan fashi ne suka shigo gidan koya?
Yau dai ni ba gara 'yan fashi ba da masifar da na gani jiya, wallahi daren jiya ban rintsa a cikin gidan nan ba. Saboda haka yanzu idan muka gama gyara falon nan, za ku fita waje a rubuta takarda don kowa ya gani ya san cewa za mu riƙa sa haya a cikin gidan nan.
Haya kuma, Hajiya?
Kaga Dini, dakata. Ku yi abin da na saka ku idan kuna son a zauna lafiya.
Kuma na ga uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ke. Shi ne sai na ce to gara in zo ni ma a ci arzikin nan tare da ni.
Ba uwa ɗaya uba ɗaya muke ni da ke ba. Allah ya sa kashin awaki muke ni da ke. Wallahi ba za ki zauna a gidan nan.
Kuɗina ne. A baya dai na tura a kashe min ita. Ban yi nasara ba. Amma yanzu na sake sabon tunani. Yanzu so nake nima in raba ta da dukiyar da take ji da ita, kuma in raba ta da wannan gidan da take tunƙaho da shi. Baƙin cikin Tabawa shi ya kashe iyayenmu. Yanzu aikin da nake so ki yi min kenan, aiki ne na kuɗi. Ki ɗauko takaddun gidan ki kawo min.
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba A'i, ɓarauniya, ke har zan gaya miki yadda za ki samo wannan takaddun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce satata ta ƙarshe a duniya.
Akwai kuɗin da na ɗauka na ba ma Tabawa, kina ji na ko? Kuɗin Ghana ne, sai na ce mata kuɗin naira 50,000 ne, saboda ba wani abu, ina so ma dai ki fara sato min wannan kuɗin. Kin gane ko? Idan kika sato kuɗin, daga kan wannan kuɗin Tabawa za ta fara ganin masifu kala-kala da bala'u kala-kala, saboda yadda Tabawa ta yi min korar kare a gidanta. Wallahi sai na walaƙanta Tabawa a duniya ita ma.
Ni kuma na miki alƙawari, ko da wannan satar ita ce sanadiyyar tonuwan asiri na a duniya, wallahi babu makawa sai na miki shi.
To sai na rama.
Makoma, makoma. Aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya yo sharri lallai bai yin tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shine za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari, to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma, kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.
Ai ko da sa'a na fito domin kwa ga 200 can. Hi, ya kake?
Lafiya.
Sannun ka dai ɗan saurayi.
Yauwa, sannu mata.
Me kake liƙa haka?
Wallahi gashi nan, ku duba ku karanta mana.
Ko?
Bismillah.
Ai dai, wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata. Idan ma ba ku da kuɗi, to ana bayar da hayar ɗaki har na tsawon sati 2. Ku zo ku duba.
To faɗuwa ai ta zo daidai da zama, ina ga shine dalilin ma da yasa aka koro mu daga tsohon gidan hayan da muke ciki saboda irin tara tarkacen ƙawaye da muke yi.
Ai mu nan ba wanda zai kore ku. In dai kuna da kuɗi, to ku yi zaman ku, amma ba ku da wata matsala.
Alhamdulillah.
To ai shikenan. Sai mu shige.
Eh, bismillah, ku shiga. Biyo bayan ku. Sannan ku, sannan ku.
Aba da Allah. To mu je dai.
Ni nan ƙauna.
Ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tabarakallah, masha Allah. A'a, sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Na rayu da ke nake so, ba wata zan kula ba. In a cikin sani ne ba zan maki kuskure ba.
Ya dai malam.
Masha Allah.
Ka wani tsira min ido kana kallo na kamar kana bi na bashi, ni fa ban fiye son kallo.
Ai tsabar kyau na gani tsantsansa.
Ka kalla.
Kyawun sura ka ai.
Ba abin sai ya zama ƙauyenci kuma. Lallai kuwa. To, ina jin ka.
Kin ga da Allah ku ƙyale wannan, ku ƙyale Idi mai wanki. Kun gan shi nan abu ba abu ba, amma daga ya gama ce sai lissafi ya nemi ya ƙwace masa.
Wai dama wankau ne ma a cikin gidan? To me na sama ya ci barta na yi ba na ƙasa. Ka ga wuce mu shiga ciki. Dama da a cika ake hira.
Shi da ake tunanin ma shi ƴaƴan suke a cikin gidan shi da Hajjaji. A'a, san da zuwa. Allah ka haɗa ai ne ga ma mai son nawa ma Allah ya kawo shi.
Ka hannunki. Ka hannunki mana! Ke ma ka hannunki.
Kai, me haka? Sai wani feshe mutane kake sai ka ce kaga wata ƙwayar cuta a jikinmu ko kuma kaga sauro.
Dala mala ya isa haka. Ka bari mana.
Wannan dokar gidan nan ce, duk baƙon da ya shigo sai an shafa masa hand sanitizer kuma an fesa masa magani na feshi, saboda muna ƙoƙari mu kare kanmu daga cuta mai sarƙe numfashi.
Gaskiya ne Hajiya. Tsarin gidan nan yayi daidai, rigakafi ta fi magani ai.
Dini, me suke buƙata?
Eh, sun zo ne dama suna buƙatar su kama hayar ɗaki, to shi yasa na ce mu shigo gaba ɗaya don a nuna musu tsarukan gidan nan.
To ai wannan ta kwana gidan sauƙi, sai ka shiga ka nunnuna musu, muna ba da kwana ɗaya, sati ɗaya, sati 2, har ma wata ɗaya duk muna bayarwa. Kuma idan ma ka nuna musu falo su gani, muna ba za ka ma shigo ma ka iya kama ka zo ka huta kai tafiyanka.
Eh, sun ga bayanin a jikin fasta a waje.
To, sannan kuma su baka bayanansu ka rubuta.
To, sabon salo kiran sallah da wusur. Har wani bayanan mu za a ɗauka sai ka ce hotel? Wannan wani irin gidan haya ne?
Wannan shi ma dokar gidan nan ce. Saboda haka duk wanda ya shigo sai an ɗauki bayaninsa. Saboda dan kan mu zo mu zauna da wanda ba mu san waye shi ba ko mutum ba shi da gaskiya.
Gaskiya ne, to amma kun ga idan kuka ba da bayananku aka shigar da su, duk wanda ya zo gidan nan ya cuci wani ɗaya daga cikin 'yan gidan nan, mun san inda za mu nemo mutum ko kuma wani nasa.
Gaskiya ne kam. A rashin sani mai sa kaza ta kwana da yunwa akan damin hatsi ba?
To, mun ji naku bayanan kuma mun karɓi tsarin ku hannu bibbiyu. Allah ya sa kuma ku karɓi abin da za mu zo muku da shi.
Mun ma ji daɗi da kuka ba mu damar shigowa gidan nan.
A'a to ai mu ba mu da wani matsala, duk ma da irin abin da kuka zo mu za mu iya da ku. Ba wani abu ne, kin san idan kika ji makaho ya ce a yi wasan jifa to ya taka dutse ne.
Makoma ka zamna gari to za ka wuce haɗari, komai na duniya zai zamto labari.
To yanzu Hajjaju kya iya ki koma daga ciki, ni kuma zan shigar da duk bayanansu.
To shikenan.
Ku zazzauna sai ku bani bayananku.
Ni na jira an ce in zauna.
Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce.
A ke me haka? Daga zuwanki.
Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi.
A'a. To wannan waya ina ta shiga?
Makoma, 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 makoma.
To fa, ikon Allah. Kuma an ce in dai raƙuminka ya ɓata, to ko cikin akurki ba za ka iya dubawa. A'a. Ina son ba wani guri na je ba. Waya ba ƙafa gare ta ba ballantana a ce za ta tafi wani gurin. A'a.
Allah na gode maka, na fara jin yunwa. Wallahi na fara jin yunwa, dama ni ba jirgin yunwa nake ba, dama ina da kwantaccen ulcer na. Kai. Ah. To. Idi mai wanki kenan. Me ake nima haka? Wow, kai. Ashe kuna da ruwa haka a tank? Wow, ka gani kuwa gwanin ban sha'awa wallahi. Kai, amma ya burge ni na rantse da Allah.
Tabbas haka ake cika tankin nan fal. A gidan nan ba ma rasa ruwa.
Allah.
Don ko ina tankin famfunan ƙasa da na sama ba inda muke rasa ruwa in dai ba wani almabazaranci ba.
Gaskiya ai na ga alama. Irin wannan ruwa haka kan in dai ba albazaranci ake da shi ba ai ba za a rasa ruwa a gidan nan ba.
Ba ma zai almabazaranci da ruwa bayan Hajjaji tana kula da ainihin komai. Dan kin san jajirta ce fa a nan gida.
Ni fa dama hajiyar nan ni bata game ni ba, na rantse da Allah. Ni tunda na shigo gidan nan ma ni jini na bai haɗu da ita ba. Sai shegen basifan tsiya. Ai da ganinta wallahi ba ta da mutunci, ta cika fi'ili da yawa. Ni kuma wallahi na tsani mai irin wannan halin nata.
To kin ga a bar magana iya haka. Dan ba za mu je muna cin naman ta ba, muna kwasa wa kanmu zunubi.
To.
Muna gulma wani dan ni gaskiya ban iya ɗaukar wannan abun da zan kwasa ba, ba zan iya ɗaukar zunubi.
Au, wani irin rage zunubi kuma? Ai gulma ta riga ta zama jinin jikin ɗan adam, ka bari kawai mu tattauna.
Da ni?
Da kai mana.
A'a. Ki canza layi dan ba na son ni irin wannan. Kin san fa haramun ne cin naman mutane ta hanyar yi da su.
Au dama ka san da hakan kenan shine ɗazun ka kawo mana gulman cewa ana zargin Dini da Hajiya suna sheƙe ayansu. Ai ni jin hakan ne yasa na ce to ai ni na samu abokin gulma.
Kin ga, ni fa ban faɗa haka ba ne ba da zumma wani manufa ba. Kin gane? Kawai dai na faɗa ne da zummar wasa kuma na gan ki ne a sanan a time ɗin gaskiya ina ganin kika burge.
Okay. To amma dai Idi.
Dakata 'yan mata.
Ni fa ba za a yi gulma kowa da ni ba, don ba zan iya ɗaukar zunubin da ba zan iya saukewa ba.
To.
Yawwa, ki sani.
To. Shi kuma wannan haka aka raywato shi? To ai mu kan ba za mu fasa gulma ba tunda gulma ajali ne, in ko ba a yi ba a mutu.
Makoma, ka zam nagari, to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari.
Najib, ka san me? Wato na ji daɗi da Hajjaju ta dawo da mu cikin gidan nan nata. Domin wannan ita ce hanya ta farko da zan bi don cika burina a kanta.
Malam Dini kenan. Kai rayuwa kullum baka da wani buri yanzu, lissafin ka duka ya koma ta yaya za ka yi ka mallake wa baiwar Allah nan dukiyar ta ko?
Ba dukiyarta kaɗai ba, har ta wannan gidan da muke ciki, so nake in mallake shi. Fata na dai in yi kwance-kwance har sai na tatake ta gabaki ɗaya, sai na tatake duk wata dukiya da ta samu a jikin Hajiya Fadila.
Wallahi gaba a sannu. Don wallahi matan nan da kake ganin ta Benu ba kya tsufa. Wallahi murucin kan dutse kenan wallahi. Bata fito ba sai da ta shirya. Ka kiyaye ta. Makircin ta yawa ne da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ne Dini?
Eh, ni ne Dini.
Sunana Musa wanda Hajiya Kububuwa uwar gidan farin ciki ta aiko ni wajenka.
Makoma.
Amma ya aka yi Hajiya Kububuwa uwar gidan farin ciki ta san na baro Najeriya na shigo Doha, Qatar?
Makoma.
Ai su ne idon gari. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Hajiya Kububuwa. Su ne idon gari, ko me kake yi ko a cikin ƙasa kake suna kallon ka.
Haka ne, wani saƙo ta baka ka kawo min?
Ta ce ta neme ka a namban wayanka na Najeriya amma bata same ka ba. Gashi kuma ta ji labarin zaka koma Najeriya sati mai zuwa ko?
Haka ne.
Ta ce akwai mission ɗin da take so ka gabatar mata.
A Katsina?
A'a, a jihar Kano. Ta ce akwai wata mata da za ta haɗa ka da ita mai suna Tabawa. 'Yar ƙauye ce amma mai haɗari.
Amma me take so a yi mata?
Tana so ka shiga jikinta domin ku shaƙu da juna. Saboda akwai matar da Tabawa za ta kashe ta ƙwace gidan. To wannan takaddun gidan take so ka sato ka kawo mata. Sannan kuma ta ce duk kuɗin da Tabawa za ta ba ku, kar ku sake ku taɓa ko sisi a ciki. Wannan shine saƙon da ta bani. Sai an jima. Au, na manta. Sai dai kuma ta ce ka yi hankali da Tabawa domin tana da haɗari sosai.
Na gama bincike na akan Tabawa. Na san wace ce ita.
Makoma.
Tabawa shekarunta 40 a duniya kuma har yanzu budurwa ce, ba ta taɓa aure ba. Ta shafe fiye da shekaru 30 a ƙauyensu cike da burin samun saurayi mai kuɗi.
Wanda zai ɗauko ta daga ƙauye ya kawo ta birni su yi rayuwa, amma bata samu ba. Baƙin cikin abin kunyar da ta aikata a ƙauyensu, wanda ban san ko menene ba, shi ne ya sa ta baro ƙauye ta shigo birni saboda ta cimma burinta na samun saurayi kuma ta mallaki dukiya mai tarin yawa. Don haka zan yi abin da duk uwar gidan farin ciki ta ce. Zan bi kowace hanya don sato takaddun gidan da Tabawa za ta mallaka. Kuma zan mallaka wa Hajiya Kububuwa wannan takardu. Kuma kuɗin da za mu samu a cikin wannan sabgar ba zan taɓa komai ba har sai sun zo hannunta. Ka isar mata da wannan saƙon.
Aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi, wanda ya sharri lallai bayyan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri.
Nata halin ka sani, amma ni baka san me na taka a kanta ba. Kuma dama na san wannan tsoron naka shi yake hana ka samun wasu abubuwa da yawa a cikin rayuwarka.
Kai yanzu ka kalli tsaba idona ka ce min wai ina tsoro. Ai ni tun da na zauna da kai kaba'irorin da ka sa muka aikata da ban taɓa tunanin zan aikata su a rayuwa ba, da suka sa zuciyata ta ƙeƙashe, ba kai ba, ba Hajiya ba, kai ma wallahi bana tsoron mu yi fito na fito da kai.
Najib, dama har yanzu baka daina wannan harkar taka ta neman matan banza ba?
Inda a ce ina harkar neman mata da baka ganni ina bin 'yan matan gidan nan ba kamar akuya. To kaga ina yi?
To in ba yi kake ba, me yasa na ga wannan protector ɗin a cikin kayanka? Wai ka san illolin da zina take haifarwa kuwa? Daga cikin illolin da zina take haifarwa, tana haifar da talauci, tana goge kwarjinin fuskar mutum daga idanun al'umma. Me yasa ba za ka daina ba saboda Allah da Annabi? Duba fa.
Da wani abu. Zan iya yi. Za ka yi wa'azi, kai har kana da bakin da za ka yi wani wa'azi.
Allah ya ganar da kai.
Amin. Allah ya ganar da kai kai ma. Ka gane gaskiya a daina abin da ake yi. Masu yi wa'azi.
Guji mummunar makoma kar da kayo sharri.
Hajiya! Hajiya! Hajjaju! Gini! Me ya faru?
Okay. Okay, to ba matsala. Shikenan. Likita fa ya ce sai dai Dr. Jafar ya ce sai dai a kai ta gaskiya saboda wai yana da patients da yawa a office.
Ok. Atika, ɗauko wa Hajjaji hijabinta a cikin ɗaki, in ya so sai mu ɗauke ta mu kai ta can asibiti.
A'a Jini, mu ɗan tsaya mu gani. Maybe doguwar suma ta yi, kuma daga nan zuwa ɗan wani ɗan lokaci za ta iya farfaɗowa.
Anya ba ta da ciwon farfaɗiya kuwa?
Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, makoma.
Ke malama, wace ce ke zaki shigo wa mutane babu sallama kina taunar cingam? Gidan ku babu manya ne?
Ke da ala malama, ana miki magana kin mun daga sigari zaki kunna mutane a cikin gida. Ba ki da kunya ne?
Ke kuma awa? Kaf cikin gidan nan ban ga inda aka rubuta no smoking ba. To bari ma ki jin faɗa miki wani abin da baki sani ba. Ko a gidan ubana kafin na fito bariki, babu wanda yake takura min. Balantana kuma na shigo gidan haya? Bari in faɗa muku wani abu dukkan ku. Ku iya bakin ku. If not,
If not me. Me zaki?
I will deal with you guys.
Ke kuma yaki salon rashin mutuncin kenan? Shaye-shaye?
Shaye-shaye? Daɗin abu ma ba ni kaɗai nake yi ba. Ga wata nan ta sha kodin ta yi mankas a nan gurin tana kwance.
Dini.
Najib.
Ke da neman haka ne?
Takardun gidan nan nake nema saboda a yau za mu fice daga cikin gidan nan ni da kai.
Ban gane a wani irin ɗanyen hukunci ne kawai ka yanke mana hukuncin barin gidan nan. Lafiya?
To ai babu amfanin ci gaba da zaman mu a gidan nan saboda gidan nan akwai matsala sosai. Gidan nan yanzu gungu ne na aljanu waɗanda muke rayuwa tare da su. Daga daren jiya zuwa yau ni da Hajjaji ba ƙaramin masifa muka gani ba. Saboda ni ban zaci ma zan kai wayewar garin yau a raye ba.
Biri ya yi kama da mutum. Ka san wallahi har matan da ta ɗauko mu muka dawo gidan nan ban yadda da ita ba. Allah ina ga daman abin da ya sa ta ɗauko mu kenan saboda mu kan zame mata kariya ko kuma ta samu abokan mutuwa.
Komai zai iya faruwa. Komai aka ce min Hajjaji za ta yi, wallahi ba zan masa ba saboda babu Allah a cikin ranta. To amma koma menene, ni yanzu zan ɗauki takardun gidan nan mu je can mu siyar da su mu yi rayuwarmu.
Dini, amma in muka yi haka ai ina kaman ba mu kyauta ba. Matan nan fa kaga da ta kira mu fa ta sallame mu ta ba mu haƙƙin mu ba. Kuma ta kira mu zo mu zauna a gida.
To me kake so ka ce? So kake ka ce mun ci amanata? In ma mun ci amanata, me laifi a ciki? Ita ma ba amanar uwar gijiyarta Hajiya Fadila ta ci ba? Don haka ba wani abu ba ne ba don mun ci amanar ta mu ma.
Amma kana gani idan muka sayar da gidan nan ba matsala? Ni fa wallahi tsoro nake ji.
Matsala ta me? Kada ka manta fa, aikinmu ne ni da kai sai da takaddun filaye da na gidaje amma na bogi. Wanda wannan dalilin ya sa hukuma suke nema na a mahaifata can Katsina saboda a hukunta ni. Dalilin hakan kuma ya sa na dawo nan jihar Kano. Yakubu Manzo, in dai an ga kiranka to kuɗi kake buƙata. Gashi kuma ni yanzu bana cikin jihar Katsina. Sai dai in za ka nemo mana masu siyan filaye, akwai takaddun bogi da yawa a hannuna. Ban gane in bana cikin Katsina kada in shigo ba, idan kuma ina ciki in ɓuya. Yakubu Manzo, me yake faruwa? Ka san dai kai ne idanuna a cikin Katsina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar ya hukuma suna nema na ni da Najib a Katsina? Me muka yi? Yanzu dan dai ɗai kawai muna sai da fili ko gidaje da takardu na bogi sai a ce hukuma na neman mu? An san da zaman kidnappers, suna kidnapping ɗin waɗanda suka sace, sannan su kidnapping ɗin waɗanda suka zo kawo musu kuɗin fansa.
Ƙarshe ma a kashe wanda aka yi kidnapping ɗin. Hukuma duk ba su kama su ba? Sai mu da muke ɗan samun abin da za mu ci mu rufa wa kanmu asiri da haram ƙarama? Yakubu, tsaya. Ok, na gode Yakubu, na gode. Zan neme ka. Abokina, aminina Najib yana cikin Katsina inda suke neman sa. Zan neme ka, zan neme ka. It's okay, it's okay. Thank you, thank you. Inna lillahi. Ya zama dole in nemo Najib. Hello. Hello. Hello Najib, baka ji na ne? Ya network zai mana haka? Hello? Hello Najib, baka ji na ne? Akwai matsala fa. Hello? Hello Najib, ina ka ajiye wayar taka? Ina ta neman ka kaki ɗagawa. Kana ina? Ok. Dakata ka ji abin da zan gaya ma. Hukuma suna nema na ni da kai a nan cikin Katsina. Kuma na tabbatar da cewa za su yi tracking ɗin number ka a duk inda kake za su neme ka. Idan mun gama waya da kai yanzu, ka kashe wayarka ka cire layinka daga cikin waya. Ni gobe zan baro Doha Qatar, zan shigo Najeriya. Zan neme ka bayan na shigo. Amma a goben za mu bar Katsina ni da kai, za mu shigo Kano. Akwai mission ɗin da zan zo yi a Kano, don haka za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Za mu bar Katsina mu guje wa hukuma da ke neman mu. Za mu shigo Kano mu yi mission ɗin da ke gabana kuma mu ci gaba da zama a nan. Kada ka kwana a gida, ka kashe wayarka na gaya ma, ka kuma cire layin wayar ka ajiye sa. Gobe zan shigo Najeriya na gaya maka, ka kwantar da hankalinka. Kaga idan muka samu takardun gidan nan na ainihi ne su, da haka za mu sai da su salin alin mu ci kuɗinmu, baka lafiya, ciki lafiya.
Aha. Boss. Shi sa nake yin ka wallahi kanka yana ja. Ƙwaƙwalwarka tana kawo wuta. Kaga bari in taya ka neman takardun nan. Inda kaga idan aka nema aka sayar da gidan nan aka raba mi 50-50.
Kai da wa za ku yi 50-50? Kaso ɗaya zan baka bisa 50. Domin ni ma nan yanzu da ka gani kuɗi nake so in ɗan harhaɗa saboda gaskiya ni ma aure nake so in yi. Son samu ma shekara mai zuwa na shiga daga ciki. Ka gane ai?
Kana ɓata lokaci mutumina.
Makoma, makoma, makoma.
Ka san ko ka san irin wannan abubuwa ana ajiye su inda ba a yi tsammani ba.
Wallahi mu duba ko ina.
Alkhairi shi ne za ka ga alkhairi. Wanda ya yo sharri lallai bai yin tasiri. Mai gina rami na mugunta.
Kan uba, daga shigowa ta cikin gidan nan za ku ɗauka min sharrin sata? To wallahi ba ku isa ba.
Malama, ki ma daina wannan kumfan bakin, ki fito da yaron mutane wayarsa.
Da kina nufin waye ya ɗauka? Wallahi ko ki fito musu da wayarsu ko kuma miki ɗan tsinannen duka a gidan nan, kuma in muka dake ki mun daki banza.
He he he. Lalle ku da an yaƙin duniya na uku a cikin gidan nan, wallahi ku bar gani na haka. Ni kaɗai na ishe ku riga da wando, ni kaɗai magani ya ce.
Kai kai, me haka ne? Me haka ya? Kuna ba ka ganin halin da Hajiya take ciki ne?
Wallahi babu ruwana da halin da Hajiya take ciki, ko mutuwa za ta yi a yau ta dawo, wallahi sai an fito min da wayata. Saboda na shigo cigiyar wayata sai gashi su aiki suna zazzage jakar baƙuwan nan wadda aka wannan, to wallahi ni dai a fito min da wayata.
To, ai kuwa ina gani ma fa an sace min wayan nan don a nan na ajiye wayata sanda zan fita.
Kana nufin wayar ta kama ni na sace take nan?
To waye? Waye ya ɗauka? Wace ce barauniya a cikin gidan nan?
Ka ga Najib, ba mu da isasshen lokaci. In dai waya ce mu je kasuwa ka siya. Saboda akwai kuɗi a jikinmu kuma kuɗi ba damuwar mu ba ne.
Mu je.
Dini boy.
Ba rabuwa mukai ba, san ki ba zan
Dama kana raye?
Zuciya ke
Dawo, ina za ki? Dawo.
Dawo.
Fito musu da waya.
Wai lafiya, menene haka?
Dini. Shokin.
Shokin? Ta yaya za ka ce mun ƙofa tana shokin? Alhali an ɗauke wutar NEPA kuma inji a kashe yake.
To, ƙarya zan maka? Wallahi ƙofar nan shokin take yi.
Ya zan yadda da abin da kake faɗa? Na fahimci kawai ba ka so mu fita daga cikin gidan nan shi yasa kake wannan abu. To ni zan yi tafiya ta. In ya so sai kai zaman ka kai kaɗai.
Dini, ka taɓa ƙofar nan.
Kai, da Allah ta ba ka ganewa. An kawo NEPA, an kawo ta, an kawo ta.
NEPA ko?
An kawo ta.
Abin da na gaya ma kenan, kar ka taɓa, kar ka taɓa. NEPA.
Wata sabuwa.
Makoma, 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 makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayin tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma, kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.